Na kwana.
Kasa? أعوذ بالله السميع العليم ولا عاقبة المتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وعلي بن أبي طالب، وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد الدهري على الإطلاق حاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس، ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستور والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعرف بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yau muna zama na 206. Jiya mun kwan akan ya man azhar jamila wastar alqabiha wa lam yu'akhiz bi jarirati wa lam yahtiku sitra wa ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawizi wa ya wasi al-maghfirati wa ya basid al-yadaini bir rahmati wa ya sami'a kull najwa wa ya muntaha kull shakwa wa ya karim as-sabhi wa ya azim al-manni ومتديا بالنعم قبل استيقاقها. يا ربي ويا سيدي ويا مولاي ويا غاية رغبتي، أسألك ألا تشعلقتي ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار. Wannan ba salati ba ne, iftihali ne, wato addu'a ce na kusanci ga Rabbul Izzati. Wannan addu'ar manzala sallallahu alaihi wasallama Jibrilu ne ya kawo mar ita, ya ce wannan na zo maka da hadiya, wato hadaya. Ya ce menene ladan wanda ya karanta ta? Ya ce wanda ya karanta ta, da za a haɗa mala'ikun sammai guda bakwai akan siffanta abin da yake da shi na lada, kowa ya yi aikinsa irin yadda zai yi, layin da kyamata ba za su iya siffantawa ba. Wannan haka Jibril ya gaya wa Sayyid Wujudi. Kuma dukka riwayan na Amru bin Shu'aib an abihi an jaddihi, wannan hadisin sahihi ne, a harajahu Hakim fi Mustadrak, hadisi na 5450, hadisi na 4445 sifilin farko. Wannan shine hadisin yadda yake. To manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Jibrilu ya gaya wa manzala cewa duk wanda ya yi wannan salatin to ya sami ladan annabawa 70 wanda suka cika annabta, ma'ana suka isar da risala, annabawa 50. Wannan annabawa 50 kowa ya isar da risalansa, ya samu wannan. To Allah a cikin fadalan Allah wannan ba komai ba ne, domin wallahu wasi'ul fadali, Ubangiji mai lawacin fadala ne, falalansa ta wuce duk inda ake zato. Allah yana yin haka. Sai Shehu ne ya ce to Yin wannan salatin ga abin da za ta koma, yin wannan addu'an ya man azhara jamila ga yadda Allah yake yi a kowace guda ɗaya. To ina wanda yi kuma da yawa ko yake da yawa. Allah ka ba mu daman aiki irin na aikin alhairi. Wa ma zikirtu min tafrigi kalbika, abin da maka ambatan maka yadda da ka karkadar da zuciyanka ilashtigali billahi, ka shagala da Allah, wa adam lubalati bi siwahu, kar ka damu da wani Allah sai Allah. Adam lubalati bi siwahu kenan. Balam ka sani ana lizalika waqatan, ka san akwai wani lokaci, wa ajalan da lokaci, laisa haza waqatu, wanda wannan ba shi ne lokacin wannan ba. Walam ka sani anna zikiraka lil fatihati, yin ambatanka na fatiha biniti kaza wa kaza, shi kuma da niyan kaza wa kaza, yuguni ka an jamil umuri, ya wadatar da kai ga dukkan al'amara, wa kull ibadati, da dukkan ibada duk ya wadatar da kai. Shine ma'ana fatituhu biniyatil ismi kenan, fatituhu biniyatil ismi lahi lazimi. Wa kullu ibadati idza tamad bi nisbati ilayhi, dukkan ibada inda a nasabta shi akan ladan da Fatiha take da shi da niyan ism lazim, kan nuqdatin fi bahrin, kaman ɗigo ne a cikin kogi. Duk ibadu gabaki ɗaya in an tattara to kamar ɗigo ɗin cikin kogi. Wannan min fadlillahi ne. Walazima zakarnahu, ka lizinci abin da maka ambata maka. Walazim ma zakarnahu, ka lizinci abin da makaranta maka. Faloitamat ibadatu jami'il arifina, da za tara dukkan ibadan arifai masana Allah, ma balago maratan wahidatan minha, su kuma gabaki ɗaya ba za su kai ladan salati, ladan Fatiha binatul ismi ba. Inda za a haɗa duniya gabaki ɗaya, ibadan duniya gaba ɗaya ba zai kai ɗigo, bai kai ɗigo ɗaya cikin ruwa ba a cikin abin da kai ka samu wanda sauran al'umma ba samu. Wa nas'alullaha lakum, na roƙa muku Allah, wa li auladakum, da 'ya'yanku, wa jami'in muta'alliqatikum, da dukkan abubuwan dogaronku, an yaj'alakum fi kafalatillahi, ku zama cikin ceton Allah, wa kafalatar Rasulullahi, da ceton manzala ko kiyayiwa, fi duniya wal akhirati, duniya da lahira. Innahu waliyyu zalika, Allah shine majibancin wannan, wal qadiru alaihi, kuma yake da iko akan haka. Je tana yawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, tsira da amincin Allah su tabbata ga sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Intaha ma amlahu alaina, abin da muka yi imla'insa ya cika, min hibzihi wa lafzihi, na daga hadda da kiyaye lafazin da ya zo a ciki. Wa kataba huna fi hadha mahalli, ya rubuta nan ta wannan mahallin bi haɗi sharif, da rubutunsa maɗaukaki. Ƙala Abdul Faƙiri, shine ba wannan alfaƙiri mabukaci lallahi zuwa ga Allah, Ahmad bin Muhammad, shine Ahmad dan Muhammad Tijani. Kullu ma katabtu fi hadha alkitabi, duk abin da na rubuta cikin wannan littafi, min awwali ila akhiri, daga farkon sa zuwa ƙarshen sa, kulluhu bi la'ina al-kati, dukkan sa rubutun mu ne ga alal katibi, ga mai rubuta harfan harfan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Wa mimma awsabihi, yana daga cikin abin da Shauci ya ne wasiya kafata asabi ga dukkan sabansa, Wa gairihim, da wasunsu. Wa nassul wasiyati, nassin wasiya, ba'da basmalati, bayan bismillah, wa salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, da salati sallama ga manzala. Qala radiyallahu anhu, Shautiyani ya ce, wasiyatun, wannan wasiya ne, likulli man arada nasihata nafsahu, ga wanda yake son samun nasiha wa kansa, wa nasihata rabbahu, da nasiha ga Ubangiji, aljariyatu ala hadi qauli sallallahu alaihi wasallama, wanda ya gudana akan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinu an-nasihatu, addini gaba ɗayansa nasiha ne. Qalu, sai sahabai suka ce, liman ya Rasulullah, wane ne ya zama addini nasiha a gare shi ya manzo Allah? Qala, sai ce, lillahi, ga Allah, wa rasulihi, da manzansa, wa kitabi, da littafinsa, wal ammatul mu'minina, da sauran mu'mina, wa khassatin, da ke bantattunsu. Fawwalu zalika, farkon abin da ya kamata a cikin nasiha addini, taqwallahi, tsoron Allah, allazi la ilaha illa huwa, wanda babu wani sai shi. Wal waqi'atu, waqi'a fil wasiyati, cikin wasiya, ala li'aulahu, ga majibancinsa radiyallahu anhu, wa annahu qala, ya ce, ya bunayya, ya kai dana, usikum bi taqwallah, na yi muku wasiya da tsoron Allah al'azimi na girma, fil gaibi wa shahadati, a ɓoye da bayane, wa kalimatul haqqi, da faɗan gaskiya, fi rida wal ghadabi, fa a cikin gaskiya, a cikin yarda da fushi, wal adal, da adalci, ala siddiqi, ga sadiki, wal aduwi, kai adalci wa siddiqi, kai adalci wa aduwi, wal qasdu, da nufi, filgina, wal faqri, wadatuwa ko talauci. Suma ba da zalika, sannan bayan wannan, alfazau ilallahi ta'ala, ka zabura zuwa ga Allah maɗaukaki, wala ja'a ilaihi, ka fake zuwa gare shi, min dagadi kulli lahiqin min al'umuri, daga kore duk wanda yake riska daga cikin al'amura, wa ta'alluqul qalbi bihi, karate da Allah subhanahu wataala, ala qadari martabati sahibahu, ga ma'abucin gwargwadon ma'abucin abu, wal haya'u minhu, kaji kunyan Allah subhanahu wataala, aljari, wanda yake gudana, ala haddi qauli sallallahu alaihi wasallam, a haddin faɗin manzo Allah, istahiyu min Allah haqqal haya'i, ku ji kunyan Allah haqqal haya'i, matukan jin kunya. Kalu, sai sabai suka ce, inna nastahi walhamdulillah, ai mu muna jin kunyan Allah, alhamdulillah. Kala, sai manzo Allah ce, alaysa zalika kazalika, ba abin da nake nufi kenan ba, walakin haya'a, abin da ake nufi da kunya, an ta hafaza ra'asa, ka kiyaye abin da kanka zai ɗauka, wa ma wa abin da za ka gani ka kiyaye ka kare, wata hafazal badana, ka kiyaye cikinka, wa ma hawa, da abin da za ka cusa cikin cikinka, wal tazkur al mauta wal bila, ka dinga tuna mutuwa da tsufa. Wa man arada al akhirata, duk wanda ya lahira yake nufi, tarka zinatu duniya, to ya bar kawacen duniya. Faman fa'ala zalika, wanda ya haka, faqad istahaya min Allah haqqal haya, to ya ji kunyan Allah kenan, haqqal haya. Wa hadha al haya'u, wannan jin kunya, alladhi hadabahu bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa hidabul ammati, magana ce ta ammawa, amma khassawa suna ciki, amma maganan ai istahyu min Allah haq alhaya, haka manzo Allah ya ce. Kalu, kuma sahabbai suka ce, na nastahi walhamdulillah, mu ma haka ne, alhamdulillah, ai muna jin kunya. Yace ba haka ba ne, sai ka kiyaye kanka da abin da kanka yake ɗauka, wato gulma, tsegumi, ƙarya, menene, harshe da baki, duk abin da ake nufi kenan. Wata hafazal banana, ka kiyaye cikinka, me kake sawa a cikinka ya shiga cikinka, Wa ma wa'a wa ma hawa, da abin da ya taro. Wal tazkurul mauta wal bila, kaga amine amma yana nufi hasa sun shiga ciki. Wa mal haya fi haqqin siddiqin, kunya cikin haƙƙin siddiqai, fa hu duruqu ruh min haibatil jalali, shine hanya na ruhi cikin kwarjini na Ubangiji. Kama ya ƙulu ba da arifi, kama yadda shashin arifai suke cewa ashtaquhu, ai ina son sa, fa iza ba da adarktu min ijlalihi. Ashtaquhu, ina son gamuwa da Allah, fa iza ba da, in ya bayyana, adarktu min ijlalihi, sai sun koyar da kai saboda jalalan Ubangiji. La hifatan, ba dan tsoro ba ne, a bal haibatan, saboda kwarjini ne. Wasiyanatan li jamali, da kiyaye ga jamalansa. Wasda anu tajalladan, wasda abin da ke tsarewa wajen warwa taif khayali, shine abin da ruhin yawon khayalansa. Fal mautu fi adbarihi, mutuwa tana majuya, wala shi fi qibali, rayuwa tana gurin juyawa. Wa kama qala ba'al arfina radiyallahu anhu, subhana man law sajadna bil uyuni lahu alla shafa shauqi wal mahama min al ibri, lam nablughu al ushra min mi'shari ni'mati wala al ashiri wala ashara min al ashari min al ushiri. Subhana, tsarki ya tabbata, man law sajadna bil uyuni lahu, wanda law sajadna, da za mu yi masa sujudi, bil uyuni lahu, da dukkan idanun, ala shafa shauƙi, akan gefen ƙaya, wal muhamma, da kuma abin wanda ake kira al'ibru, wato allura, lam nablugul ushiri, ba mu kai ushiri ba, min mi ishari ni'imati, daga cikin mi ishari ni'imati, ni'imominsa kashi ɗaya, walal ashiri, bai kai ashira ba, wala asharan, balle goma na ushiri, daga cikin ushiri. Sun an shada ba da abiyatun, sai ja waɗansu baitoti, wa gaba, sai ɓuya, fi wasu da khaliki, cikin halitta. Wa kana fi mawqifi arfatin, a lokacin wanda ya wannan waƙan yana filin Arfa ne. Fasaltu hannu, sai na tambaye shi, faƙila sai aka ce, faƙila li, sai aka ce, huwa Abu Ubaidatul Khawas, shine Abu Ubaidatul Khawas. Walahu munzu 40 sana, a lokacin yana da shekara 40, ma rafa rasu ila samai, bai daga kansa zuwa ga sama ba, haya amin Allah, saboda kunyan Ubangiji. Wa haza, wannan, huwa haya'ul arifina, shine kunyan arifai. Summa ataqarrubu ila Allah ta'ala, kusanci zuwa ga Allah, bin mahuyil alaiki, da shafe rataye-rataye, wa qadawul awaiki, da yanke rataye-rataye, wa tarkul malabisati, da barin waɗansu abun sawa, wal musakanati, da wajen zama, wal mulahazati, da abubuwan kallo, la ligaradin, ka bar su ba don wani garari ba, wala litatal alallahi ta'ala, babu ka yi don zatin Allah, bal kiyaman bi haƙƙi azamati, za ka yi ne da haƙƙin girman Ubangiji, wa jalali, da jalalansa, wa hubban li zati, da kuma soyayya ga zatinsa. Walakin, sai dai, kullu shahasin fi haza, kowane mutum akan wannan, ala qadar muqamihi, kowa yana yi ne gwargwadon muƙaminsa, wa rutubati, da darajarsa. Wa man ittala bi shay'in min mukhalafatin, duk wanda aka jarabce shi min mukhalafatin, daga sabawa Allah, min muhalafati hadha al-amr, da saba wannan lamari, fal yarju ila Allah ta'ala, yi sauri ya koma wajen Ubangiji, bidarati, da kaskantar da kai, wal ibtihali wal istighfari, da ba kai zuwa ga Allah da yawan istighfari da karyewan zuciya, wa tazulli, da kaskanci, wa ihtikari, da walakanta. Mutarifan, kana furci, baina dillahi, shine misali kama Allahumma alayka mu'awwadi wa bika malazi wa ilayka iltijai wa ko kuma ce Allahumma ya man azara jamila wasdar alqabiha wa lam yu'akhid jarirati wa lam yahtik sitra wa ya azim al-afwi wa ya hasan at-tajawuzi wa ya wasal maghfirati wa ya basil ladaini kai wa Allah take ne, kai wa Allah take, shi ba salati ba ne, take ne. Allahumma anta rabbi wa ana abduka az-zalil al-faqir al-ajiz al-waqif bayna yadayka, Allahumma anta al-ghani, Allahumma ana dha'if, Allahumma anta haka ka irin wannan shine inkisari, shine tadarru'i, shine ibtihali. Na'am, liyajizi, ka nuna gajiyawanka, mutarifan bayna yadillahi ta'ala, kana itirafi a gaban Ubangiji li ajizi, da gajiyawanka, wa dafi, da rauninka, summa luqufu ma Allah ta'ala, sai ka tsaya a wajen Ubangiji bil luzumi zilli, ka lizimci kaskanci, wal maskanati, da fi markazil ibtikari, a markazin nan na buƙatuwa, wal ildirari, da buƙatuwa, wa haful wa hawf qalban min muzajati sadawati, ka dinga tsoron, ka tsoratar da zuciyanka daga motsin nan na kan sadawa, wato idan Ubangiji zai kama ka. Farkan min hafil makarihi, da kuma rabuwa daga hafiye makari, ɓoyayyen makarinsa, wani rida, ka nemi yardansa, wa taslimi lahu, da miƙa wuya gare su subhanahu wataala, likulli waqi'in, daga dukkan wani waƙi, fil wujudi, cikin samuwa, bila inzi'ajin, ba tare da raurawa ba, wala irabin, ba tare da buƙatuwa ba, wala talaban, ba tare da nema li zawali, a gusar da shi ba, illa ma kana min af'ali nafsi, sai abin da ya kasance a gusanar da aikin nafsul amara. Falyubadir ila taubati, mutum yayi gaggawa zuwa ga tuba, fi ma waqa, cikin abin da ya afku, min huruji af'ali, daga fitan aikinsa, an shari'i, gabarin shari'a. Fa inna lal baqa, baya yiwa albaqa'i, wanzuwa, fi mulabasati, cikin mulabasa tufansa a shara. Wani alama, mutum ya sani annahu min hukumin lahi, yana daga cikin hukuncin Allah, fala uzra lahu, bayi da wani uzuri, fi tarki taubati, ya bar tuba. Wali amal baba, ya aiwatar da shashi, min auqati, daga lokatayyansa, fi ma ya jari ala yadayhi, cikin abin da zai gudanar ga hannayensa, min naf'i libadi, na daga amfanan bayin Allah, la umuman, ba kowa da kowa ba, bal hususan, makadaita, al'aqrabu wal aqrab, makusanta makusanta, min gairi ifradin aw la tafridin, babu jinkiri babu sakaci. Wal yakun shadidul ihtimami, ya zamo matsanancin ihtimami, min huquqiwa ne, daga ihtimaminsa, daga haƙoƙin yan uwa, fi ɗariƙati, a hanyarsa, allati la yumkinu ta'khiru an, wanda baya yiwuwa a yi jinkiri ga barinsa. Walakin, sai dai mulazamatul wajib min hafaqat, yana lizimtan wajibi ne kawai, min gaira an ya ja'alaha hajirahu, dan kar ya sanya ta ta zamo ƙauracewa da gare shi.
Fa inna likulli aqilin, ga dukkan mai hankali, auqatan, yana da lokaci, ya halu fiha bi rabbi, ya kamata. Fa inna likulli aqilin, duk wani mai hankali, auqatan, ya kamata ya zamo yana da lokaci, ya halu fiha bi rabbi, wannan zai dinga kadaita ga ubangijinsa. La yumkinu ta'khiru anha, bai kamata a ce bai da wannan lokacin ba. Wal ishtigalu anha, bai kamata a ce ya shagala ya bar wannan lokacin ba. Ya zamo kowane mutumin da yake da hankali bayan sallah na farilla, to ya zama akwai lokacin da kake da shi wanda za ka dinga tsayawa a wajen Allah. Wannan dare ko rana, a ce akwai ka shiga wani guri ka ɗan buya, ka yi waɗansu adadai, ko ka yi wasu nawafilu, ko ka yi karatun alƙur'ani, ko ka yi kai ka zauna ma shiru kawai, kai shiru kawai ba ka yi komi ba, ya zama kana tafakuri cikin Allah, zai amfanar da mutum. Wa buƙatan, ya zama kana da waɗansu lokaci, ya jalis fiya ya khaiwanihi, kana zama da ‘yan uwanka fi ɗariƙa ce, ‘yan ɗariƙa, lillahi ta'ala, saboda Allah, litazkiri, don ka tunatar da su, au ta'alimin, ko ka sanar da su, au istifadatan, ko ka ba su wani fa'ida, mimma lam yakun indahu min al-ilmi, wanda ba su da ilimin haka, min gairi ifradin wala tabridin, kar ka watsar, kar ka yi sakaci. Summa laitahi fi halwati, mutum ya samu lokaci cikin halwansa ma Allah ta'ala, ya zamo yana tare da Allah, yana da lokaci alfadila masu girma masu daɗi, ka wasu laili, kamar tsakiyar dare, ba da naumin nasi, bayan mutane sun yi bacci, ila tulu alfajr, har zuwa alfijir, wa ba da salatu subhi, bayan sallar asuba, ila waqti duha, har lokacin duha, wa da salatul asri, bayan sallar asar, ila salatul isha'i, har zuwa sallar isha. Amilan fi zalika, wannan mutum ya dinga yin aiki a cikin wannan lokatai, bi tasdidi, da kadaita da dacewa, sad tasdidi wata qaribi, da neman kusanci, fi ma'rifati ma yaqdiru alayhi, cikin ma'arifan abin da zai yake da iko akan abin yayi, ya samu lokaci ya haka dare a lokacin ana ninka aikin lada, ya zamo har zuwa ɗulu alfajir, ko bayan sallah asuba ka samu lokacin da za ka zauna har zuwa lokacin luha, ko bayan sallar lasar ka samu daga bayan lasar har zuwa sallar isha'i. Kaga za ka shiga lasar, kana lasar misali, ka tashi a kasuwanka misali, in mutumin da yake ya rufa ya fi ƙarfin abinci, ya zauna ya yi ta wuridinsa har zuwa bayan magariba, kaga zai ci bulus. Bayan magariba ya yi wazifa, bayan ya yi wazifa ya yi karance karancensa, gashi na kuma yana da ladan ƙiraɗi, yana da ladan ribaɗi, I'm sorry, ladan ribaɗi. Wala yujibu li nafsin kasalan wala bajaran, bai zama tilas ga wanda yake da kasala ba. Jarin ala haddi qauli sallallahu alaihi wasallama, wannan wanda yake tsayuwa, wanda yake da wannan dama, shi kamata ya amfani da wannan da, saboda kar ya zamo in kai mai kasala ne, sunanka mai kasala, in kai jarumi ne wanda za ka tsaya ka yi, to kuma an samu abin da ake yi. Ya gudana ne a haddin ƙaulin sallallahu alaihi wasallama, inna haza dini yusrun, wannan addini mai sauƙi ne. Eh, wala yashadu dinu ahadin illa galabahu, duk wanda ya ce zai yi addini sai ya fi kowa, to abin zai rinjaye shi. Fasadidu, ku katartar, ku ƙaribu, ku kusantar, wa abshiru, ku yi bishara, wasta'inu bil guduwati warrawa, ku taimaka wa kanku da nafila da lazmi ko da aikin alheri safiya da yammaci, wa shay'in min dulja, da wani yanki cikin dare. Kaga duk wannan magana hadisi ne. A sauran hadisi ya ce inna Allah la yamallu hatta tanamallu, Allah baya kosawa kai mar aiki sai dai kai ka kosa ka bari. Abinda ake nufi a nan wannan ka gani, wala yujibul nafsin kasala, rai wadda take da kasala ba ce mata dole ba. Shi ma wannan ɗin ai kaga an ce wastayiru bil gudu wata warrauha, ka taimaka kawo kanka cikin ambatan Allah safiya da yammaci. Kaga ba da salatul asri, ba da salatul subhi ila duha, wa ba da salatul asri ila ghurubi shams ko ila salatul isha'i, ko sai ce kuma wa shay'in min dulja, da wani yanki cikin dare. Kaga wancan maganan kenan, ka wasu laili ba'd naumin nasi. Kaga duk wannan hadisi manzo Allah ya nuna maka saboda guri ne na riskan alhairai, wato mai kauri ƙwarai da gaske. Lokaci ne na riskan alhairai masu ƙarfi. Wa qawlu, faɗin manzo Allah da ya ce inna haza din matinun, wani addini mai ƙarfi ne, fatawa ga lufihi birrifi, ku shige shi da tausasawa. Wala tabghadu li nafsika ibadallahi, karkaki da kanka wajen bautan Allah. Fa innal mumbitu la ardan qadan wala zaran abqa. Fa innal mumbita, domin abin da ya tsiro, la ardan qadan, ba ƙasa ba ne na yanki, wala zaran abqa, ba kuma abin da ya bayyana ba ne yawanzu. Wa qawlu huzu min al-amwali ma tudiquna, ku yi riko daga cikin aiki ma tudiquna, abin da za ku iya. Fa inna Allah la yamallu hatta tatamallu, Allah baya kosawa sai dai ku gaji ku bari. Allah baya kosawa. Wale hazar, ka kiyaye, min majalisin, daga majalisi, wa ma akhazal ilimi, da wajen ɗaukan ilimi, allati tuwadda ila dukhulin fi madakhil amati, wanda yake jawowa wajen shiga cikin mashigan amma wal ahwal mahzuniya, da ɗabi'a wanda aka tuskance. Fa inna man taba zalika, domin wanda ya bi haka, la yabluhu, ba zai tsira ba, la fi dunya wa la fil akhirati, ba duniya ba ko lahira. Wal yakun itimamuhu, itimamin mutum ya kasance bil akhadhi fi hasati nafsi, mutum ya riko cikin hasati nafsi, wala yaj'al li ikhwanihi, kar ya sanya wa ƴan uwansa fi manafi'ihim, ga amfanin su, in ahalla li fada. Wa qasu ila an talabil ilmi, an tambaye shi akan neman ilimi, fa qala, ya ce hasanu, yana da kyau, walakin atarif ma yalzamuka, amma na itaraf ma yalzamuka, abin da ya lazance ka shine min sabahika ila masa'ika falzimu, daga safiyanka zuwa yammacinka ka lazance shi. Fa inna akadu ala luzumin shasi, ya fi ƙarfi akan luzumtan mutum fi hasati nafsi min umurin lati ya ɗalibu Allah biha, da keɓanta mutum cikin al'amara allati ɗalibuhu Allah, wanda Allah yake neman shi ya yi wata damu, wallahi ya sami fi tarkiya. A ce an nema ka yi ba ka yi ba, Allah ba zai maka musama ba in ka bari. Wa man arada an zalika, duk wanda ya kau da kai gaban haka, muta'allilan bi talabil ilimi, ya ce yana yi ne dan neman ilimi, faqad hasira, ya yi hasara duniya da lahira. Wal qawlul haqqi fi zalika, magana ta gaskiya cikin wannan, falaysa laka illallah, Ba ka da kowa sai Allah subhanahu wataala. Fala tashtagil anhu bi ghairihi, kar ka shagala bi ghairihi da waninsa. Wala taj'al li nafsika, kar ka sanya wa kanka ila siwahu waninsa, muntaji'an, kana mai komawa, wala ila ihradin, ko ka kawo da kai an babi gabar kofansa, ta'lilan, saboda illa, wala ni in hiyashi ilayhi, ko ka bar tarewa kofan Allah fi shada'idi, saboda tsanani, wal madaiki, da abubuwan kunci, wal kurubi, da bakan ciki, maljan, kana fakewa, wala fi rahai, ko cikin yalwa, wata watarin namu, ko saboda zanzurutu ni'ima, an murati shukuri, ka kiyaye godiyansa, musarrifan, ina wajen sarrafa. Walaikun al'amru, lamarin kai zan fi zalika a wannan jariyan yana gudana ne ala qauli Abul Abbas al-Mursi, yadda Abul Abbas al-Mursi ya kawo awqatul abd, ba lokatan bawa arba'atun, guda huɗu ne, la hamis laha, ba ta na biyar. Wahiya, ita ce, imma an takuna fi waqtin ni'mati, ko mutum yana cikin lokaci na ni'ima, fa muqtadal haqqu minka, idan abin da ya faru na Allah ya riga rubuta maka haka, wujudu shukuri, kai nan kai godiya wa Allah. Aw takunu fi waqtin shiddatin, ko kana cikin lokaci na tsanani, fa muqtadal haqqu minka, idan Allah ya yi maka haka kana cikin tsanani, to abin da Allah ya hukunta maka wujudu sabari, ya zama ka samu haƙuri haka. Aw takunu fi waqtin ma'siyatin, ko lokacin sabon Allah, fa muqtadal haqqu minka, mafi abun da Allah ya hukunta maka cikin haƙƙinka, wujudu taubati, ya zamo tuba ne naka. Aw takunu fi waqti dati, ko kuma kana lokacin biyan Allah, fa muqtadal haqqi minka, shine abin da Allah ya cancanta da kai, shuhudul minnati, ka ga ba ka fi kowa ba ne, kyautan Allah ne ya saka kai. Wa hazil hududu, wannan haddi allati zakaraha fiha, wanda aka ambata, istigraq al-awqati abdu kullaha, shine istigraqin bawa a lokatai duka. Wayil mazkuratu fi qawli sallallahu alaihi wasallam, shine manzala fasaran hadisin annabi ne, man udiya fa shakara, idan aka baka ka gode, wabtuli fa sabara, idan aka jarabce ka kai haƙuri, wazulima fasta gafara, wazalama yayi, idan kai sabo zalunci kenan, fasta gafara, sai ka nemi gafaran Allah, wazulima fugufira, sai aka zalunce ka kuma kai gafara. Suma sakata sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya shiru, hatta qala ba'dul jalisina, har wanda suke gurin suka yi magana. Ma za lahu ya Rasulallah, to me ke ga mutumin da ya haka? Kala ya ce, ulaika lahumul amnu, wanda ya haka to yana da amnu, wa humul muhtaduna, su ne shiryayyu. Allahumma jana minal muhtadin. Arada sallallahu alaihi wasallam mai kauli, manzo Allah yana nufi lahumul amnu, suna da amn, yani lahumul amnu min azabillahi, sun samu aminci daga barin azaban Ubangiji, fil akhirati, a lahira, wa humul muhtaduna fid dunya, a duniya kuma shiryayyu ne. Wal yakun fi jami ma zakarna, ka kasance cikin dai abin da muka ambata, an yakuna halisan lillahi, dai abin da zaka kai dan Allah, la yuhalidu shay'un, babu wani abin da zai muhala da amin gairin lahi ta'ala, ba da wani Allah ba. Wa hadhihi wasiyati, wannan wasiya li ashabil hijabi, ana yi ne wa masu hijabi. Wa ma man saffar lahul ma'rifatu, amma wanda ma'rifarsa ta tsarkaka, hatta rasiyat qadamuhu fiha, ya kama kafarsa ta tsaya, fa huwa ma man yudihi waqatu, yana tare da wanda aka bashi lokacinsa, wa halu wa maqamu, da halinsa da maqaminsa, wa tajallihi, tajallinsa, laysa lahu an nafsi khibaran, Ba shi da wani ikhbaran an nafsi wala ma a gairi lahi qararan, kuma ba shi da wani Allah, ba shi da wani madogara. Wassalam, aminci ya tabbata. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Inta bihamdillahi ta'ala min imla'i alaina radiyallahu anhu min hibzi wa lafzi. Alhamdulillah. Allah ka taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal khatim lima sabaq nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdarihi lazim. Salatan tamla al-azala wal abad zamana wa makana madrubatin fi kulli adadi bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil fatiha. Ɗau kuma abin ki farcen.